Wata baiwa Allah ta gama sauke Alkur'ani, tana da tilawa, ga littattafai a kanta, ga hadisai, ga fiqihu, kana ji? Sai ta auri wani ɗirkeken jahili mashayi.
To fa.
Wanda yake zuwa gurin ta bata sani ba, da kwalliyarsa da komai, kuma irin dan wannan nan ne abokin babanta. Aka yi haɗi na iyaye, ta biyayya, ka gane?
Wato bata saba dangi ba.
Yawwa, ka san wannan ba yawan zance ake zuwa ba ai ko?
Nan take ake a gama.
Take ake, yawwa Kabir, Allah saka ba. To da aka yi auren nan, sai ta waye gari in dare kawai ta gan shi ya zo a buge. Ba shi kuwa gida sai bayan ƙarfe 1.
To fa.
Sai ta ɗauki carbi ta durfafi, ya na ɗihu, ya na ɗihu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya
Allah shirya mata mai gidanta.
Eh, ya ci ya rukusa ya daga dan mun kulle makami ta kiran Allah da sunan nakinsa, kana ji?
A kai wannan ayatul kulle ne, Alhaji Garba, na yan tauriyar nan fa.
Saurara ka ji Kabiru, ka ji inda talatala shiryar da mashayi. Shi ke nan nan yayyo dare ya bugu, ya bugu man kan an yi fada, an yi fada, ya daina, ya ki dainawa. Allah cikin ikonsa rannan ya to shi kuma Allah ya kawo a irin unguwa ɗin nan wani yayi bako ya sa shi a shago, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Irin bakon wada ɗin nan, wada ne. To da wada ya ji fitsari da daddare ya fito kwararo ya fitsari, sai talatala ya ganhi.
To fa.
Talatala ya ganhi dinga bin sa ina tsakuri.
A'a.
Wada a bakar talatala ta saran kan wada, wada ina gudu dugui dugui, kana ji?
To fa.
Sai dan ƙwaya na ya buɗe ido ya ga wada ya yo kansa da talatalo. Ai da ya tashi a guje ya shiga gida, sai ya ce to aljanu sun kama fara kawo min hari. Eh, dole ne in daina shan wannan giya. Daga ranar bai kuma shan giya ba Kabiru, talatalo ya hiryar da shi.
Iko sai rabbi, shirya ta Allah ce.
Ba talatalan ne ya shiryar da shi ba, ai addu'ar wannan baiwa Allah da ta haƙura ba ta zagin mijinta, Allah ne ya kalla ko?
To wato inda za a haƙuri za a yi nasara.
Na ce ma komai ka gani Allah ya sauka a duniya tunatarwa ne. Kar ka raina sanadi, kar kuma ka watsar da sanadi, kuma kar ka ci mutuncin sanadi. Da arziki da ajali kowanne sanadinsa a hankali ke zuwa. To wannan mutuwa ta Buhari akwai wadda ta shiryar da yawa, musamman manyan ƙasar nan masu ɗeba-ɗeba. Kana ji? Wani ma yanzu zai iya kyauta, yanzu zai fara kyauta.
Ɗaiba ɗaiban me kake nufi, Alhaji Garba?
Ɗeba ɗeban kayan ƙasa. To shi dai kaga ai har ya mutu takararsa ko rabu da kayan duniya, kayan duniya kayan banza ne, ko ba haka yake?
Wato babu shakka lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari ya rasu, duniya ta ja numfashi, amma kafin harshen al'umma ya gama fassara wannan zafin rashi da aka yi, tuni shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya tashi da al'ummarsa na tausayi da rigarsa ta riƙon zumunci. Ya nufi jihar Katsina ya zauna a daure gaban gawan marigayin, abinda yanzu haka 'yan arewa da yawa suke nuna gamsuwa da wancan tsari nasa, har suke kirarin cewa ba shakka saboda wannan zumunci da ya nuna da ƙaunar Baba Buhari, ya zama wajibi a zaɓe na karo na biyu a sake bashi amana, an gamsu da tsarinsa, kamar yadda za ku ji ta bakin Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu.
To Kabiru, wani abin farin ciki na gani na ji daɗi kuma nake so mu tattauna a kai ko? Na ga 'yan shiya arewa a manya da yara, wato shugabanni da 'yan siyasa, sun fito sun yi kira cewa sake zaɓar Tinubu saboda yadda ya girmama Buhari da yadda ya girmama 'yan arewa.
Cewa suka ya zama wajibi a sake zaɓarsa domin ya gwada wa arewa ƙauna akan mutuwar Buhari.
To kaga wajibi fa dole kenan ko?
Mutuwa mai tonon asiri.
A'a, ita mutuwa tana tonon asiri amma tana gyara zumunci. So da yawa ai wani mutum ya ga mutuwar abokinsa yake kyantsuwa.
To fa.
Akwai mutane da dama, tarihi ya nuna a Najeriya cewa mutuwar aminansu ce ta kawo musu shiriya sosai. Ba wai da batattu ba ne, amma sai suka sake kirki, suka fi da kirki. Daman ita mutuwa ai tunatarwa ce ko kuma faɗakarwa ce ko daga Allah ko?
To amma maimakon su ce wannan mutuwar shi shugaba Tinubu ya kalle ta ya ƙara sassauta abubuwa, sai su ce kawai sun kalla za a ƙara zaɓarsa.
A'a, ai ladama ta ɗara tuba, Kabiru. Yadda ya karɓi mutuwan nan a jikinsa, ban gaya maka ba na ce ya zuba gawa ido yana tagumi?
Na gan shi ya yi ƙori.
To ai ko mahaifinka ne ya mutu abin da za ka yi kenan. Da shugaban ƙasa da duk kwaraɗa, wannan mutuwa ai ta fito da su a duniya, ta nuna wani fasali nasu na imani.
Da kake maganar na gan shi yana ta kuka ka shirban da hawaye, rigar sa ta yi gumi, abin tausayi.
To baka ga Abdulaziz ya ba?
Na'am.
Shi ya gingimi gawa ya shigar, da ya dago baka ga yadda yake tika kuka ba, zuciyarsa a kumbure?
Allah sarki.
Kaga imani ai shine kusa da aljanna ko?
Gaskiya ne.
Waɗannan shugabanni gaba ɗayansu, baka ga ma jaridu suna buga wani labari ba mai daɗi yanzu?
Amma na yi mamaki kuma.
Na me?
Daidai lokacin da ake alhinin nan da komawa ga Allah.
To.
A nan kuma wasu 'yan kasuwa ne ke adawa da ƙudurin Dangote na zaftare farashin gas ɗin girki a Najeriya, suna wannan tsari ba sa jin daɗi.
Ka bar su su yi su gama, ba haka suka ringa cewa Tinubu ya karya abinci ba za su karye? Su ai abin da suke so kullum ta Allah su haike wa talaka, ai su ne kaska shanye jinin talakan ko? Ba a baya cewa ake gwamnati idan ka zo ka rufe kwano ma wannan jan nan ko koren nan bulu mai ƙarfin nan sai a ce jinin talaka, ko ba haka ake cewa ba? To yanzu ta dawo su 'yan kasuwa su suke fama da jinin talaka.
Kaga ba za mu raina 'yan kasuwa ba, za mu raina abin da suke ba, ba zuwa muka mu gaya musu magana ba. Amma kuma wajibi ne mai farin ciki da rangwame in ya zo, ko suna so ko ba sa so.
Shi ne Dangote ya koma ga Allah, kullum rangwame yake so a samu.
Jiya jiyan nan ya je ya ga gawa ai. Amma yau ɗin nan ya ce ya rage kuɗin gas. To an tara, kuma in an tara ɗin nan, abin da muka faɗa shine dai a nan za ka bar shi ka tafi, ba abin da za ka je lahira ka yi da shi.
To fa.
Kuma wani abu da mutane ba sani ba, Kabiru.
Na'am.
Har yau har gobe ka ƙara gaya wa masu kuɗi da masu mulki. Allah ya yi alkawari a cikin al'umma yana fidda mutum ɗaya ya zama attajiri. Ka gane?
Na'am.
Duk family in ka zuba ido zaka ga akwai wani mutum da ya zama mai wani abu a hannunsa.
Wanda ya fi talaka.
Yawwa, wannan mutumin da Allah ya bai wani abu a family, ya bashi ne don family su samu rangwame ta ɓangaren sa.
Ba ya huta shi kaɗai ba.
Ba fin kowa zuciya yayi ba, ba fin kowa iya neman kuɗi ba, ba fin kowa nema yayi ba, ba fin kowa kusa da Allah yayi ba. Allah ya wakilta shi ne ya ji kansa da alkhairin da zai wa dangi da iyalinsa. Ga su nan muna kallo, sai mutum ya yi kuɗi, dan uwansa ya salama ya ce ka je ba ni da kuɗi. Bai san cewa tare aka ba su ba. Duk abin nan da ake a duniya, ai ba a yi Dangote daman dan shi kaɗai ba, an yi dan Kanawa, an yi dan danginsa, an yi dan yan arewa, an yi dan yan Najeriya. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Gaskiya ne, Alhaji Garba.
Allah ka saka Dangote da alkhairi, Allah ka ji ganye Dangote.
Shi dai ya amsa kira.
Ya amsa kira, Kabiru, ya amsa kira, muna gode masa.
A nan kuma Buba Galadima.
Buba Galadima shi ma ai ya amsa kira.
Ya ce 'yan Najeriya su sani su shaida shi dai ya yafe Baba Buhari.
To Allah ya saka Buba Galadima da alkhairi, Allah sa tasa lahira shi ma ta yi kyau.
A dawo siyasa shi kenan, an rufe ta duniya kenan.
An rufe ta ai. Kaga mumuni na Garba ya faɗa da gawa. Duk cikakken mumuni, Kabiru, in abokin gabansa ya mutu sai ya aje makami.
To fa.
Sai ya je abin da shi da shi, domin inda ije zai je, a nan ma imani yake tabbata ai.
Ai kuma an ce wasu har bashin gaba suke bari fa, Alhaji Garba.
Ka rabu da su, jahilai ne. Bari in gaya ma wani abu, Kabiru.
Na'am.
Duk abin da Allah ya sauka a duniya ba wanda ba faɗakarwa ba ne, da halittar duniya.
Gaskiya ne kam.
Kaga wadata matalauci faɗakarwa ne. Tsiyata mawadaci faɗakarwa ne. Mara mai lafiya ya zama bayi da lafiya faɗakarwa ne. Duk wani attajiri da ka gani a duniya, mai mulki in ya sauka faɗakarwa ne, mara mulki in ya samu mulki faɗakarwa ne. To kuma
Ita dai duniya ba sauƙi ba hutu.
Kuma duk cikin su ba su kai mutuwa faɗakarwa ba. Bari in baka wani tarihi, Kabiru.
To, Alhaji Garba.
Tale-tale ne fa shirye da ɗan ƙwaya.
Eh.
Wata rana Allah ya halicci wani bawan Allah, kana ji, ba da ya fa a duniyan nan ne ba.
Ina jin ka, Alhaji Garba.
A wannan zamanin fa, Kabiru. Wata baiwa Allah ta gama sauke Alkur'ani, tana da tilawa, ga littattafai a kanta, ga hadisai, ga fiqh, kana ji? Sai ta auri wani ɗirkeken jahili mashayi.
To fa.
Wanda yake zuwa gurin ta bata sani ba, da kwalliyarsa da komai, kuma irin dan wannan nan ne abokin babanta. Aka yi haɗi na iyaye ta biyayya, ka gane?
Wato wata saba dangi ba.
Yawwa, ka san wannan ba yawan zance ake zuwa ba ai ko?
Nan take ake a gama.
Take ake, yawwa Kabir, Allah ya saka ba. To da aka yi auren nan sai ta waye gari in dare kawai ta gan shi ya zo a buge. Ba shi kuwa gida sai bayan ƙarfe 1.
To fa.
Sai ta ɗauki carbi ta durfafi, ya na ɗihu, ya na ɗihu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya
Allah shirya mata mai gidanta.
Eh, ya ci ya rukusa ya daga dan mun kulle makami. Ta kiran Allah da sunan nakinsa, kana ji?
A kai wannan ayasir kulle ne, Alhaji Garba, da yan tauri wannan fa.
Saurara ka ji, Kabiru, ka ji inda talatala shiryar da mashayi. Shi ke nan nan yayyo dare ya bugu, ya bugu man kan an yi fada, an yi fada, ya daina ya ki dainawa. Allah cikin ikonsa rannan ya to shi kuma Allah ya kawo a irin unguwa ɗin nan wani yayi bako ya sa shi a shago, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Irin bakon wada ɗin nan, wada ne. To da wada iji fitsari da daddare ya fito kwararo ya fitsari, sai talatala ya ganhi.
To fa.
Talatala ya ganhi dinga bin sa ina tsakuri.
A'a.
Wada a bakar talatala ta saran kan wada, wada ina gudu dugui dugui, kana ji?
To fa.
Sai dan ƙwaya na ya buɗe ido ya ga wada ya yo kansa da talatalo. Ai da ya tashi a guje ya shiga gida sai ya ce to aljanu sun kama fara kawo min hari. Eh, dole ne in daina shan wannan giya. Daga ranar bai kuma shan giya ba, Kabiru, talatala ya hiryar da shi.
Iko sai rabi, shirya ta Allah ce.
Ba talatalan ne ya shiryar da shi ba, ai addu'ar wannan baiwa Allah da ta haƙura ba ta zagin mijinta, Allah ne ya kalla ko?
To wato inda za a haƙuri za a yi nasara.
Na ce ma komai ka gani Allah ya sauka a duniya tunatarwa ne. Kar ka raina sanadi, kar kuma ka watsar da sanadi, kuma kar ka ci mutuncin sanadi. Da arziki da ajali kowanne sanadinsa a hankali ke zuwa.
Almautu idan asaba kasir.
To wannan mutuwa ta Buhari akwai wadda ta shiryar da yawa, musamman manyan ƙasar nan masu ɗeba ɗeba, kana ji?
Kamar da da wani, Alhaji Garba.
Suna nan za su yi ta fitowa, wani ma yanzu zai koyi, wani ma yanzu zai iya kyauta, yanzu zai fara kyauta.
Ɗeba ɗeban me kake nufi, Alhaji Garba?
Ɗeba ɗeban kayan ƙasa. To shi dai kaga ai har ya mutu takararsa ko rabu da kayan duniya, kayan duniya kayan banza ne, ko ba haka yake cewa?
A riƙe amana, a taimaki dangi, a riƙe noma.
Ku je ku ji dan iyalinku, ku riƙe iyalinku da amana, ku riƙe ƙasa da amana, ku rabu da kayan duniya na banza ne, haka ya faɗa.
Nan kuma Peter Obi, Atiku Abubakar da Malam Nasiru El Rufa'i su ma sun ziyarci wancan ta'aziyya.
Allah ya saka musu da alkhairi, ai mun gansu, ai su ma sanadiyar shiryar su ya zo.
Eh?
Eh, kana nan za su dawo gidan gaskiya.
Su ma?
Eh, to me na hasada, ga gwani ya faɗi.
Za su gane duniyar ba a bakin komai take ba kenan.
Kwarai kwa Kabiru, ƙwarai kwa Kabiru, duk mai hasada yanzu sai ya rage.
To Allah.
A'a, kaga duk kwarar yana ta tika kuka?
Na gani sosai, Alhaji Garba.
Ana yin haƙuri, duk kwarar ɗaya na ku ƙyale ni akan kabari?
Allah sarki.
Ba ai na fa kabarin yake kallo.
Allah sarki.
Allah ka ji kan Buhari da gafara.
A nan kuma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dungurawa.
To Hashimu Suleiman.
Ya ce ba ruwan Kwankwasa da shiga jam'iyyar ADC ta haɗaka.
To me za su yi da ita? Me za su yi da ita? Ai sun san gaskiya su ma, Kabiru.
Eh?
Eh, ai da muguwar rawa gwara ba a taka ba.
Suna tare da ku kenan.
Ko ba komai muna gode musu, kar su shiga.
Eh?
Ba ta da wani amfani wannan jam'iyya ta hasada.
Sun san dai ba sun shiga ba gurin zama ne wataƙila.
To dan Najeriya kullum haka za a waye gari kullum ana makarya, Kabiru.
To fa.
Wani ba zai iya ba, za mu kawo sabo. Ku din ne dai, ku ne dai, ku ne dai. Ko riga ba ku canza ba, kuna tafi kaman wada.
Rahotanni sun ce gwamnan jihar Bayelsa na jam'iyyar PDP da Tadiri.
Eh.
Akwai alamun zai bar waccan jam'iyya ta PDP zuwa APC.
Muna jiran sa, muna gayyatar sa, ai ɗaya bayan ɗaya mun karɓe su, Kabiru.
Da wanda an ce barazana kuke musu ku ɗaga musu kwali.
A'a, ba wata barazana, sun fahimci Tinubu, Tinubu ya fahimce su, Najeriya sai Tinubu.
To amma in ba haka ba, Alhaji Garba, ga inda aka zaɓi mutum ya tsallake ya tafi zaman agolanci.
To ai siyasa da bara ake yanzu ba siyasa aƙida ba, ba sai ka zauna aƙida ba kai ka mata aƙida.
To fa.
In ba ka yi ba ni guri masu
Kan fa su je su gama haɗuwa a wancan tsarin na APC gaba ɗaya, kuma ADC ta musu kirif da kallabi.
Kaga taro ne guda biyu, mahaukata da na masu hankali.
Ban gane ba.
In ka ganka a gurin mahaukata to kai ma su ne. In ka ganka a na masu hankali kai ma hankalin gare ka.
Kai Alhaji Garba.
To ai Allah ne yake bada mulki ba Garba Kora ba ko?
To nan kuma tsohon shugaban APC na ƙasa Mr. Oyegun.
Eh.
Labari ya inganta ya ajiye muku wannan jam'iyya ya shiga ADC shi kuma.
Amma na biko, muna biko, Kabiru.
Eh?
Eh, Allah ka da mana da shi, muna biko.
Ba za ku ce Umma ta gaida Aisha ba?
A'a, ai ba mu kware a nan ba, mu muna neman jama'a cikin jam'iyyar mu.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Idan har za ka riƙe ɗan agola, me yasa ba za ka riƙe ɗan gida ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, da Allah a gaya ba muna biko, Tinubu yana biko.
To menene saƙon Alhaji Garba a wannan rana?
Muna gode wa mutanen Najeriya da suke wa Tinubu fatan alkhairi, musamman yan arewa da suka yi mahaɗa guda ɗaya cewa ya kamata a sake zaɓar Tinubu yadda ya girmama gawa ya girmama Buhari.
Maimakon su ce a rage man fetur kuma ba?
Wa komai, ai komai a hankali ake tafiya, Kabiru, ba gashi nan ba Dangote ina ta ƙoƙari.
Shi kuma yana fuskantar ƙalubale.
Ba komai, su gama kalubalen su yan kasuwan nan, kaga mun karya gyaɗa, mun karya wake, mun karya masara, mun karya shinkafa, mun karya gero, mun karya.